Cikin bayaninmu na maulidin annabi kashi na biyu, ya kai masoyin manzan Allah, ya kai masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya ka duba ka gani a cikin dukkanin halittu wane ne Allah ya girmama shi, Allah ya karrama shi, Allah ya nuna isan mukaminsa a wajensa kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ka ya kai masoya manzan Allah, ku tsaya ku duba tun a wajen samun cikin manzan Allah ya bambanta da dukkanin halittu. Ka tsaya ka duba ka gani, Allah ya zaɓi manya-manyan annabawa masu daraja, masu martaba, masu alfarma. Allah ya turo su ya ce ku je ku yi bishara, ku kai jinjina, ku kai ban girma ga ɗan da ke cikin cikin Sayyada Amina, shine annabi Muhammadu. A wata na ɗaya Allah ya turo annabin Allah annabi Adamu. A wata na biyu Allah ya turo annabi Shisu. A wata na uku Allah ya turo annabi Nuhu. A wata na huɗu Allah ya turo annabi Idrisu. A wata na biyar Allah ya turo annabi Hudu. A wata na shida Allah ya turo annabi Ibrahim. A wata na bakwai Allah ya turo annabin Allah annabi Ismail. A wata na takwas Allah ya turo annabi Musa. A wata na tara Allah ya turo annabin Allah annabi Isa Ruhullahi, ya ce ku je ku yi jinjina, ku je ku yi gaisuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina alaiha salatu wassalam ta ce duk annabin da ya zo in yana magana yana gaisuwa da ɗan ciki na, ina jin irin bayanin da yake masa da irin albarkan da yake sa mu sauran annabawa. Allah ka bar.